Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 104. Tun daga lokacin da tsuntsuwan nan, ko in ce mami, ko yaushe sai ana kama ta, ita kuma tana ferewa tana komawa cikin tsuntsaye 'yan uwanta. Al'amarin ya magaga ya tada hankalin kowa. Ana kama ta za ta zille, ta fere ta koma cikin gadin ta zauna cikin tsuntsayen cikin masarautar Joda. Duk wannan tashin hankalin da ake ciki, Sheikh Jabir ba shi da labari, don lokacin yana karatu a jami'ar Madina. Sai dai kwata-kwata a lokacin hankalinsa ya kasa kwanciya. Idan ya kira wayar mamin, sai a ce Anti Rahama ta ɗauka ta mishi magana, wanda ita kuma dama lokacin sun zo suna nan da mamma. Yanda Hajiya Mama ke nuna tashin hankalinta ne yasa suka yarda da ita. Wannan juyewar mami shine sanadin da Jadda ya samu hawan jini kenan. A ranar da dare Umaima, mamma, Anti Rama, Anti Juwairiya, Siti duk sun gaza bacci, sun sa tsuntsuwar Baleru a gaba, magauta na musu dariya. Sai da asuba ne duk sun kabbara yin sallah asuba, tsuntsuwar ta tashi ta fere, bata tsaya cikin masarautar Joda ba ma, ta fuskanci ƙasar Cameroon, ta nausa ta can yankin Jahunde Yahunde. Bacemawar tsuntsayen nan shi ya fi tada bacewar tsuntsuwan nan ya fi tada hankalin ta tada musu hankali. An yi neman duniya har an gaji, ba ita ba dalilinta, har dai aka rungumi kaddara. Sai dai Lamido daga Ladima da Jadda da Umaima sun ci gaba da bincikawa da neman mafita. Lokacin da Sheikh ya kammala digirinsa na farko ya zo Najeriya, nan ne ake faɗa masa abin da ya faru. A lokacin tashin hankalin da kiɗimar rayuwar da ya faɗa ciki baya misaltuwa. Wani babban tashin hankalin kuwa shine da ya iske ya Jafar baya magana sai addu'o'in da yin karatun Alkur'ani mai girma da kuka, da kuma ya buƙaci ya je ya ga mamin shi a yanda take dan a tsuntsuwar ta ɗin. Nan ake faɗa masa ai tun lokacin da abin ya faru da kwana ɗaya rak ta fere ta bar cikin masarautar Joda. Ranar Shek kuka kamar ƙaramin yaro ya runguma Jamil da Jalal da Jafar, da tun isowarsa Jafar ɗin ke kankame da hannunsa yana karatu yana kuka. Haka suka yi ta kuka, Hajiya Mama na taya su. Ranar ta zamo musu tamkar sabuwa. Tun daga wannan lokacin kuma sai ya zama kamar an cire hankalin abbansu a kansu. Madadin a lokacin ya jawo su jikin shi ya zame masu garkuwa don su ɗan sami sassaucin ƙunar da ke cikin zuciyarsu, sai ya riƙa nisanta kanshi da su. Shi kansa bai san dalilin hakan ba. Duk wannan kuma a cikin shirin Hajiya Mamaci. Kwana ɗayan da tsuntsuwar ta yi ta fere ma ita ta koma gun bokanta ta ce tana so tsuntsuwar ta bar cikin masarautar gaba ɗaya don ta ga sun dage da magunguna. Dariya bokan nata yi tare da cewa, Ke sharshar banza da kika samu ma ba addu'o'inku na musulmai suke yi ba, ai da tuni sun karya sihirin." Cikin jin daɗi ta ce, "Ai ni gaba ta kai ni da hankalinsu bai je ga can ba." Lamido kuwa lokacin da ya ƙara jan Shek a jiki sosai saboda bayanin da Malam Musa ya musu na cewar a sanadin aurensa da Bafulatanar daji mahaifiyarsu za ta dawo. Haka ya sa fat ɗin da aka bashi kusa da gadin inda tsuntsayen suke, aka buɗe mishi wata ƙofa ta ciki inda daga cikin fat ɗin direct zai sada shi da cikin gadin ɗin. Bai wani jima sosai a Najeriya ba ya koma Madina saboda ji yake yi ya tsani ƙasar Najeriya, especially masarautar Joda. Ko da ya koma sosai 'yan uwan Siti suka ga canji a rayuwarsa, sai da aka dage da addu'a kafin ya dawo hayyacinsa. Daga nan suka ƙara kula ta musamman a kan shi, suka zame mishi uwa uba, ƙanne yayyu suke yi mishi komai. Yakan yi shekara 3, 4 bai zo ba, sai dai yana yawan sawa Jadda ya zo mishi da Jamil, Jalal, ya Jafar da Affan. Yawanci duk shekara za su zo sau biyu hajji da umara, wani shekarar ma sau uku. Ya maida hankalinsa akan karatunsa da addu'a Allah ya bayyana mishi mamin shi a duk inda take, ko a tsuntsuwar Balerin shi zai ci gaba da renonta da kula da ita iya rai da mutuwa.
Daga nan ya yi masters madadin ya dawo ya haɗe PhD ɗinsa. Daga nan ya dawo Najeriya bisa tursasawar Lamido da Jadda da Galadima da Umaima da ke matsayin uwa. Dole ya yarda ya dawo ya sanya wa ƙannensa ido wajen kula da su da kuma tarbiyyarsu da kuma neman mahaifiyarsu da kula da yayansa, ya kuma zame musu garkuwa da kuma bincikar magautansu. Wanda a dalilin haka ya samu matakin SS, wanda dama shine burinsa. To kuma alhamdulillahi ya gane komai, especially da ya samu damar aikin SS wanda dama burin shi kenan. A dole Lamido ya sa shi karanta likitancin. Akwai sabo, ƙauna, tausayi da shakuwa da tsananin da tsakanin shi da kakannin nashi sosai. Hajiya Mama kuwa da gayya ya barta da wayanta, ita tana yi mishi kallon biri, shi yana yi mata kallon ayaba. Dama kuma Malam Musa ya faɗa musu cewa sanadin Sheik ɗin ne maman za ta dawo, ya ba su labarin iya abin da Allah ya sanar mishi cewa ba za ta rasu ba, tana raye kuma ta juye daga tsuntsuwar da suke tunani ta dawo mutum tuntuni tun bayan tafiyar ta da watanni. Rayuwa kenan, takan iya sauyawa a duk sanda Allah ya so, domin shi yake juya daƙiƙu zuwa sa'a, wuni zuwa dare, kwana zuwa shekara. Ya fidda matacce a cikin rayayye ko ya fidda rayayye a cikin matacce. Ajiyan zuciya mai nauyi suka sauke baki ɗayansu da suke cikin falon bayan ya Jafar ya gama ba su labarin yadda aka yi da abin da ya sani har mamansu ta juye ta zama tsuntsuwa, da kuma yadda aka yi shi ma ya koma baya magana sai kuka da karatu. Gabaki ɗaya falon ya kaure da ambaton sunan Allah da ya yi wa Ubangiji tasbihi. Ita kan mami sai murmushi take yi tare da maimaita "Alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin." Afan kuwa kuka yake yi tamkar ransa zai bar gangar jikinsa. Cike da rauni Sheik ya jawo shi jikin shi ya rungume shi, suna masu zub da hawayen baki baki ɗayansu. Cikin rauni da tausayin irin kukan kuncin da Afan ke yi, Lamido ya gyara zama tare da yin gyaran murya, kana ya juyo kalli Baffa tare da cewa, Ka ba mu labarin yadda aka yi Aishatu ta shigo hannunku." Ai kuwa kaf hankalin jama'ar falon ya dawo kan Baffa, don kowa na son jin yadda aka yi mamin ta shigo hannunsa. Gaba ɗaya shi suka zuba ido. A hankali ya yi Baffa gyaran murya tare da gyara zaman shi, kana ya ɗago hannun shi ya nuna Shatu da yatsansa manuniya, kana ya ce, "Shatu ita ce sanadin, dan a lokacin ta shigo hannunmu mu muna mata kallon tsuntsuwar Balleri ne. Tsawon kusan wata 7 muna tare da ita. Muna ganin ta giɗi yaro giɗi yaro na shi ke kula da ita, sai da ya zama tare suke cin abinci. To Shatu ita ce ta fara ce mana ba tsuntsuwar Baleru ba ce, mutum ce ita a ranar wata Juma'a da ta zo tare da mahaifinta Alhaji Aboy, wanda ni makiyayinsa ne. Nan ta ga tsuntsuwar yara na son kama su, yaran da mu manyan duk muna cewa tsuntsuwa ce, ita kuma tana cewa mutum ce, wanda haka yasa dole ba su koma cikin birnin Yahunde a ranar ba. Ita da mahaifinta suka kwana a gidana a rugar Ardo Baba, wanda nan ne asalin mahaifata. Haka ta kwana tana gadin tsuntsuwar har dai Allah ya nuna mana ikonsa da asuba ta juyo ta dawo mutum a gaban idanunmu. Sai dai tana cikin lalurar naƙuda, cikin ikon Allah ta haifu ta sauka lafiya, ta haifi ɗiyarta mace. To a lokacin muka ga sarƙar da ke wuyanta mai ɗauke da tambarin masarautar Joɗa, kasancewar masarautar Fulbe ce, kuma mahaifinta Alhaji Aboy aboki ne ga Lamido, yakan ɗan ziyarci juna kaɗan kaɗan. To sanadin haka ne Alhaji Abo ya gane tambarin da ke jikin sarƙar na masarautar Joɗa ce. To fa a nan muka gane cewa duk yanda aka yi ita ahalin masarautar Joɗa ce, kuma sarkin bakanmu ya tabbatar mana ita mutum ce, aikin sihiri ne. To sai dai babu yanda za a yi mu fuskance ku da maganar kai tsaye tunda ba mu san komai naku ba. Dan tsakaita maganar ya ɗan ja numfashi, kana ya ci gaba da faɗin, "Ni ba ni ne mahaifin Shatu ba, Alhaji Abo shine mahaifinta, ga kuma mahaifiyarta nan zaune. Ni makiyayin mahaifinta ne, ina yi masa kiwo ne yana biyan. Mafi akasari duk ƙarshen wata suna zuwa tare da ita nan rugar Ardo Babayo. To ita Shatu tana son yanayin daji rugar mu, shi ya sanya duk sadda zai zo da ita zai zo, in zai koma kuma wasu lokutan yakan koma ya barta a nan rugar mu. Da yake ranar Juma'a yake zuwa, to sai ranar Lahadi da yamma Al'amin ko wani daga cikin yayyunta ya zo ya ɗauke ta su ta koma tare. Yawan zuwan su shi ya sa ta saba da yarana sosai da mai ɗakina. To amma zuwan su da Allah ya kaddara lamarin Ummi ta juye a gaban ta fir, babu yanda ba a yi da ita ta koma ba, ta ƙi bin mahaifinta. Fir ta ƙi, ta ce ita za ta zauna da Ummi, ita ta zaɓa Junaina suna. Wannan yasa dole mahaifinta ya koma ya barta. A lokacin da Ummi Shatin ta faɗo hannunmu, mu kuma muka ga wannan sarƙar da ke wuyanta na masarautar Joda, shine Alhaji Abo ya ce mu ƙaura mu dawo nan Najeriya kusa da masarautar Joda cikin rugar Bani don ta sami kusanci da masarautar. To nan fa muka dawo Najeriya har da ita Shatin, don ta ƙi yarda a raba su da umminta, ashe rabo ke jawo ta nan. Dole iyayenta suka haƙura suka bar ta tare da ni. Muna dawowa nan muka sata a makarantar cikin Shikan. Nan ya ci gaba da ba su labarin duk wani bayanin gwagwarmayar da Shatu ta yi akan Ummi. Duk sai da ya ba su labari, ya ƙara da cewa lokacin da muka zo Najeriya da Ummi, wato Mami, Ba'ana na ɗan shekaru 18 a duniya. Lokacin Fabina, wato Shatu kenan, ita kuma dududu shekarunta 8 ne. To kafin mu dawo ma Mami bata dawo daga hayyacinta ba, bata fara magana ba. Lokacin da muka zo Najeriya rugar Bani, sai Ba'ana ya ce zai bata maganin da za ta fara magana kuma za ta zama daidai, sai dai zai yi wuya ta tuna baya. Amma za ta dawo ta yi magana, amma da sharaɗi. Kasancewar fatanmu ta tuna baya mu maida ta ga ahalinta, ya sa muka ce mun amince da sharaɗinsa, wanda ba mu san menene sharaɗin ba. Shi sai da ya fara bata maganin kuma ya ce sai da sharaɗi in Mami ta warke ta fara magana mu yi alkawarin aura mashi Shatu. To a lokacin mu baƙi ne, ba mu san halinsa na ɓoye ba, kuma burinmu da fatanmu ta warke mu maida ta hannun 'yan uwanta, sai muka amince muka yi mishi wannan alkawarin bisa rashin sanin halin. Daga ranar mata yake kiran Shatu. Kullum Shatu ita ke zuwa gidan su Ba'ana da safe tana karɓawa Mami magani a gunsa, dan shi tun tashinsa yake wannan cacibe-caciben nasa, so kullum shi ke ba Shatu magani ta kawo wa Ummi tana sha, har Ummi ta dawo ta fara magana, sai dai bata iya tuna baya bana bata iya tuna bayan ba. Ba'ana ke a nan Ba'ana ke ce mana duk randa ta ga wasu nata ko ƴan uwanta ko wani abu nata, zai yiwu da tunaninta ya iya dawowa baya. Sai kuma ya ɗan tsagaita tare da sauke numfashi, kana a hankali ya ci gaba da cewa to tun daga ranar ne muka fara neman hanyar da dalilin da zai haɗa mu da ku mutanen masarautar Joɗa, saboda mun san aikin sihiri ne, dole akwai magauta. Sannan a gefen Ba'ana kuma kuwa ya addabe mu, ya hana Shatu salama, duk mai son ta sai ya ga bayan shi. To sai marigayi Cibolo ya ba mu tabbacin bulalun shaɗin masarautar Joɗa ne kaɗai zai karya duk wani sihirin jikin Ba'ana. To kasancewar yana son ta so na gaskiya, bai cutar da ita. In hankalin ya tashi kan muna tsoron ya aure ta, takan ce mana abin da in na gama karatuna za mu koma Yahunde, saboda ita ba mu sanar mata mun gano ahalin asalin Mami yar ina ba ne, gudun ita yarinya ce kada ce ta gaya wa wasu. To muna ta son yadda alaƙa za ta haɗa mu, shi kuma ga sai kuma ga ƙabilar Facama su sun taso mana da gaba. Randa muka zo nan na farko da muka ga Jamil sosai, muka ƙara ƙarfafa gwiwa ita ahalin masarautar Joɗa ce, ɗan akwai kamar jini tare da shi da ita. To da aka yi faɗa kuka je mana jaje da gayya, Arɗabani ya gaigaya mai martaba Lamiɗo magana don ya tunzura shi a yi shaɗi mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Mun dawo da ita mu kuma samu maganin Ba'ana. To kuma alhamdulillah duk abin neman ya samu. Sai kuma ya ƙasa da kanshi, murya na rawa ya ce sai dai sanadin faɗan ni na rasa kowa nawa. Baffa ya ƙarshe magana cikin rauni da zub da hawayen tuno matarsa da zaratan yaran shi. Cikin raunin tuno ahalin shi, kuka mai rauni ya rufe shi, yayin da Shatu ma kuka mai ƙarfi ya kubce mata.
Haka ma Ummi, sabida ita dai gata ta dawo ahalinta, shi kuma garin dawo da ita cikin 'ya'yanta ya rasa nashi yaran. Cikin tsananin jin daɗi Sheik ya ɗan muskuta cikin tsananin farin ciki da jin daɗin da godewa Allah da ya bashi damar kuɓutar da su 'ya'yan Baffa ɗin su Gaini, shi ma zai sa Baffa farin ciki kwatankwacin yadda ya sa shi. Cikin sauri da ba da umarni ya kalli Jamil tare da cewa, "Jamil, tashi maza ka je ka zo da su." To Jamil ya ce, kana ya miƙe da sauri ya fita ba tare da ɓata lokaci ba, saboda ya gano su waye Gaini. Yana zuwa ya ce, "Ya Gaini, taso ku taso ku zo, ga baffan ku da Shatu da Junaina." Ai kafin ma ya rufe baki sun duk sun miƙe cikin tsananin zaƙuwa suka biyo bayan shi. Shi kuwa Baffa da Arɗabani da Alhaji Haru da Alhaji Umaru, rauninsu ya riga da ya dawo tuno irin kisan gillar da kabilar Bacama suka yi musu. Shi kuwa Shek da su Lami da shiru suka yi sabida son yi musu bazata. Da sauri Jamil ya sa hannun shi ya tura a ƙofar suka shigo tare da cewa, "Assalamu alaikum Baffa, share hawayenka, ga su yaya Gaini, Sayo da Giɗi." Duk sauran mutanen falon duk suka ɗago kansu. Ido cikin ido Shatu ta yi da yaya Giɗinta abokin tsamarta. Wani irin yunkurawa ta yi ta miƙe tsaye tare da cewa, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi Baffa, ga su yaya Gaini." Jin kalaman Shatu ne ya sa Baffa da yake sunkuye ya ɗago kanshi yana ya kalli bakin ƙofar shigowa, ya sauke ƙwayar idanun shi. Ya sauke idanun shi kan Giɗi, Sayo, Gaini cikin wani irin yanayin tarin farin ciki mai sanya rauni. Wasu zafafan hawaye suka kwaranyo mishi. Da sauri ya yunkura ya juyo ya fuskanci alƙibla, sujjadar godiya Allah ya kana ya ɗago yana mai zub da hawaye. Ita kuwa Shatu da sauri ta ƙarasa gare su, kawai sai ta faɗa jikinsu baki ɗayansu tare da sakin raunataccen kuka cikin rauni da yanayin kula. Sayo mai tausayi kamar uwa ya ce, "Shatu, daina kuka, mu gode ma Allah." Sai kuma ta kalli yayi Giɗi cikin sanyi ta rungume shi tare da cewa, "Tunda na rasa ka kusa da ni, na rasa abokin faɗa da tsama. Shi yasa lokuta da dama ina jin daɗin in yi taƙaddama da Gimbiya Sa'adatu, don sai yana tuna mini taƙaddamar mu da ya Giɗi. Ya Giɗi na abokin faɗana." Cikin zub da hawaye shi ma Giɗi ya yi murmushi tare da janye ta jikin shi, kana ya ce, "Na yi kuka a lokuta mabambanta da ba zan iya ƙididdiga ba saboda tunoki da rayuwar mu." Hannu ta sa ta share hawayenta, kana ta kalli ya Gaini da ya Gaini mai matsayin uba cikin kulawa da yanayin rayuwarta ya ce, "Shatu, ina ba ana ko mun samu nasarar rabuwarki da shi?" Da sauri ta ce, "Ya Gaini, Allah ya raba mu da yaya ba'ana." Cikin tarin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillahi." Daidai lokacin suka isa gaban Baffa da ke ta zub da hawaye. Zama suka yi a gaban shi gaba ɗayan su huɗu. A hankali Giɗi ya sunkuya ya kwantar da kanshi bisa cinyar Baffa tare da sakin sassanyen kuka. A hankali ya ce, "Baffa, mun ganka kai da Shatu, ina innan mu, ina mami, ina Junaina, ina ya Lado?" Da sauri Ummi ta sa hannunta ta rufe bakinta, jin kuka zai kubce mata, sai dai tuni sautin kukan ya fito. Da sauri Giɗi ya rarrafo gabanta, murmushi ya yi still ido na zub da hawaye, a hankali ya ce, "Alhamdulillahi Ummi, Junaina, ina innan mu da ya Lado?" Cikin kuka Junaina ta faɗa jikin shi tare da cewa, "Arnan Bacama sun kashe innan mu, sun kashe ya Lado, sun kashe mutane da yawa na rigar mu." Da sauri Giɗi ya juya kalli Ummi cikin tashin hankali da kubcewar kuka. Gaini da Sayo kuma kuka mai rauni suka sake ganin baffan su yana jinjina musu kai, alamun zancen Junaina haka ne. Shiru falon suka yi gabaki ɗayansu sai sautin kukan Giɗi, Shatu, Junaina, Ummi, Sayo, Gaini. Raunin da kukansu ya saukar a zuciyar Baffa ne ya sa shi ma sakin kuka, don yau sai suka ji gaba ɗaya rasuwar yaya Lado da Inna da ta dawo musu sabuwa fil. Sosai Shatu ke yin kuka tana durƙushe ta tankwashe sawunta, haka ma Ummi. Gaba ɗaya kaf falon sai da idon kowa ya ciko da ƙwallon. Cikin rauni Shek ya matso inda Shatu ke durƙushe gaban yayin nata, cikin sanyi ya kalli Baffa Ummi, murya a raunane ya ce, "Tabbas ban san irin ƙaunar da kake ji a cikin ranka ba Baffa, amma na san kwatankwacin kamannin ƙunar ban san irin ƙunar da kake ji a cikin ranka ba Baffa, amma na san kwatankwacin kamannin ƙunar rashin ɗa.
A suman da Afrin ta yi, na ji ciwo da ƙuna a zuciyata tamkar ban taɓa farin ciki ba. Na san zafin rashin uwa, amma ban san zafin rashin mata ba. Don kamin gatan bani Mar'atu Salaha ta zame mini garkuwa, tana sa ni farin ciki a duk lokacin da nake cikin baƙin ciki. Shiru ya, sai kuma ga hawaye sharshar a idanunsa. Cikin rauni ya ce, "Na samu komai da nake nema a rayuwata daga gare ta. Ka bani matata, ka bani mata ta gari. Allah ya azurta mu da samun ƙaruwar arzikin haihuwa. Sanadinka ummina ta dawo. Ina ma, ina ma a ce Inna da Lado ba bata suka yi ba rasuwa ba, da tabbas zan yi iyakar iyawata in dawo maka da su da izinin Ubangiji. To amma wannan hurumin Ubangijin sammai da ƙasai ne. Ka yi haƙuri baffa, Allah ne ya baka Inna matsayin mata. Ya ɗauke ta ya sauya ma da ‘yar uwarta, kuma Allah shi ya baka Lado ya ɗauke shi kuma ya killace maka sai ya gaini giɗi, wanda watakil da suna rugar ba a sace su ba da an kashe su. Gashi yanzu Allah ya dawo maka da su baffa, ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah da ni'imar da ya maka, sai ya ƙara maka wata a kai. Ka yi haƙuri ka bar kuka, kaga kukanka na ƙara ingiza nasu." Ya ƙare magana yana sa hannun shi cikin tafin hannun Shatu yana murza a hankali cikin gamsuwa da jin sanyi a ranta. Baffa ya ce, "Alhamdulillahi." Da sauri su Giɗi su ma suka ce alhamdulillahi. Haka ma su Lamido kaf falon sai suka fara maimaita hamdala. Aiko cikin ikon Allah duk kuna da kuncin da zukatan suke yi, a take Allah ya sauƙaƙa musu shi. Cikin gyaran murya Lamido ya ce, "Alhamdulillah, komai ya yi farko zai yi ƙarshe, duk abin da ya yi tsananin tabbas zai yi sauƙi. Allah mun gode maka da ka ara mana rai da lafiya." Ya ƙarshe magana yana kallon Sheik da ke kallon agogon hannun shi saboda jin an yi kiran sallar azahar. Cikin tarin jin daɗi abban su Sheik ya matso kusa da Baffa da Aboy, murya cike da tarin jin daɗi ya ce, "Baffa, Aboy, da ma duk al'ummar rugar Bani da rugar Ardo Babayo, na gode matuƙar, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna mafi ƙololuwar girma. Shatu, Allah ya dafa miki ya tsare ki daga da ke da ahalinki." "Amin amin," suka ce baki ɗayan su. Shi kuwa Baffa Shek ya kalla tare da cewa, "Muhammadu, na gode matuƙa, Allah ya saka ma da alkhairi da kulawarka. Alhamdulillahi ga mahaifiyarku da ƙanwarku, Allah ya ba mu aron rai da lafiya da ikon dawo muku da su lafiya." Cikin jin daɗi Ummi ta ce, "Baffa, da ni da su ya kamata mai godiya ba ku ba. Kun gama mini komai a duniya, musamman Alhaji Aboy da matarsa Dadde sun mini karar bani yarsu, duk da tarin sanda suke mata suka amince suka dawo da ita nan. Kana suka ba wa Jabir na ya aure ta." Sai kuma ta juyo ta kalli Shatu tare da cewa, "Kin mun komai, kin juya min Jabir daga bauɗaɗɗen mutum zuwa daidai daidai. Gashi yanzu har far'a yake yi, ga Jalal na shi ma ya zama mai far'a, Jamil kuma ya nutsu, sai dai yanayin Affan na ne ke mini ciwo a rai. Affan, ka daina kuka, ka ji ko shalelan mami?" Cikin rauni Affan ya matso ta ɗaura kansa bisa cinyar ta yi tare da sakin kuka gaba ɗaya. Kowa ya san takaicin abin da mahaifiyarsa ta yi ne yake sa shi kuka. A hankali Lamiɗo ya ce, "Ka yi shiru Affan, ita rayuwa kowa abin da ya shuka zai girba." Daga nan dai kuma aka yi gaishe-gaishe, kana mazan duk suka tafi masallaci. Matan masarautar Joɗa kuwa irin su Gimbiya Sa'adatu da Gimbiya Aminatu da su Momi da Samira, duk kowace ta koma faɗinta cike da alhinin sharrin ɗan adam. To masu sauraro duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.